Babu abin da zan ce wa jama'ar mazaɓata sai Allah ya saka musu da alheri, domin sun san yadda nake kishin Janar Muhammadu Buhari, sun san kuma majalisar nan in ina cikinta, insha Allahu duk wani kuduri da shugaban ƙasa zai kawo sai inda ƙarfi na ya ƙare. Don haka sun fito kwansu da kwarkwatarsu, maza da mata, suka zaɓe ni na yi wa jam'iyyar adawa kayan da na linka su gida 10. Saboda haka wannan ba ƙaramin abun godiya ba ne ga dukkan al'ummar Kazaure, Roni, Gwiwa da 'Yan Kwashi. Ina godiya, ina musu fatan alheri, kuma yadda na jajirce a majalisa, in Allah ya da wannan karin za su ga jajircewa ma sai ta fita ta baya. In ma kuma Allah ya taimaka, don ina neman in tsaya kakakin majalisa, in Allah ya bani ma shi kenan.
Wato idan da na kan tuna lokacin da kake zama dogara yana kiran ka ka gabatar da kuduri, yanzu kenan kai zaka riƙa kiransu in har wannan buƙata ta Tabbata.
Ta tabbata.
In har Allah Ubangiji ya sa na zama kakakin majalisa, duk abin da shugaban kasa ya aiko kawai zan daga guduman nan ne in buga a madadin majalisa, in ce kawai a madadin majalisa na gabatar da shi, ya wuce.
Za ka zama rubber stamp kenan, ba za a ce za a duk abin da kawai ya zo zai wuce ba tare da an kalubalance shi ba?
To ai ba mai kalubalanta, domin kashi 3.2 zuwa ɗigo uku na majalisar jam'iyyar APC ta lashe.
Kada ka sa mutane su fara wato da na sani in ma haka din ne, saboda kenan ba za a tsaya wa jama'a aiki yadda ya dace ba, ba za a kalubalanci abin da su masu zartarwa suka yi ba kenan.
Ai matsalar dama a baya, idan shugaban kasa ya kawo kudirin, daga majalisar dattijai ake daƙile shi, a ajiye shi wata da watanni a ƙi karantawa. Yanzu kuwa majalisar dattijai muna da kashi 3, kashi 2 daga cikin kashi 3, majalisar wakilai ma haka. To kaga kuwa idan Allah ya sa na zama kakakin majalisa, duk wani kudiri da shugaban kasa zai kawo wanda zai sa kasa ta ci gaba, ana kawo shi zan ce a madadin 'yan majalisa na buge shi da guduman nan kwam, kawai zan buge shi ya wuce.